Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa, kashi na 108, wanda marubuciya Ummu Ma'azzam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Babu abin da ya fi ƙara ba su haushi irin dawowar Kalti Rahima da suka fi tsana a gidan wannan karan, har ma da marayun 'ya'yanta kamar yadda labari ya iske su. Don haka suka tsara za su janye jikinsu daga sabgar gidan sosai. Sai ranar Juma'a da yamma lis ana tsakiyar yin sakullallen amare tukun suka iso. Ba su kaɗai ba ne ƙungiya suka yi da ɗan yawansu, domin baki ɗaya ƙanan Farfesa mata sai yanzu suka zo tare da wasu daga cikin 'ya'yansu mata. Sauran dangi kuwa mafi yawa sai gobe za su zo. Kai tsaye iyayen suka yi sashen Farfesa sun ke ba tare da sun bi ta kan jama'ar sauran jama'ar Amne da mutanen Injamina ba, da su Malama Maryam wacce ta iso jiya da yamma. Su ma kuma ba su kula su ba, suka ci gaba da gudanar da sakullallen da aka tsara shi cikin irin al'adunsu na mutanen Chadi. Kwata yana kamshin turaren wuta ne ke tashi da ake zuba shi kowace kusurwa na filin wajen. Haka Safiya ba tare da wasu daga cikin yaran mata 'yan uwansu suka ratsa taro zuwa ainihin inda amaryar take zaune. Abin da ya ɗaure musu kai bai wuce ganin amaren su biyu ba tare da wacce su saura ga su kai ga sanin kowace ce ɗaya amaryar ba. Ita Sofi sai da ta bar yatsune-yatsuna da take yi ta nutsu. Sai tukunna ta iya shaida farar balarabiyar da take zaune daga gefen Rahima da aka musu ado iri ɗaya cikin jar lafaya. Tun daga kansu har wuya da hannuwa zuwa ƙafafunsu adon sarƙoƙi ne masu ruwan gwal irin wanda Shuwa Arab ke adon bikinsu da shi. Baki ɗayansu gudunmawa ne daga Hajja Kulsum. Nan ne ta haɗiye wani yawu, ta haɗiye busasshen yawun da ya mata saura a baki kafin ta ɗora da ɗan siririn tsakin da ya fi bayyana a fili. Da ɗan sauri ta masa kusa da Hafsa, zuciyarta na ƙara ƙarfin bugu da bata san dalili ba. Kamar na san wannan kuma bikin biyu ne wai, ta ce tana nuno ya kaka a wulaƙance. Murmushin yaƙi Hafsa ta yi sannan ta ce ƙanwar mu ce ‘yar antinmu Rahima. Da sauri take cewa oke, dama wannan yarinya ita ce ƙanwar taku da aka ce an tsinto su, kuma bikinta ita ma ake yi na gansu a nan kusa da amarya, ko da shishigi ne da cusa kai kawai. Wata daga cikin 'yar dangin su da ta zo da ta ja hannun Hafsa ɗin tana ba ta saƙon Amne na kiranta. Ita ta wutacce Hafsa daga ba da amsar da take ƙoƙarin harhaɗowa cike da zulumi. Zari hannuwanta ta yi daga cikin na Safiya ta bar ta nan tsaye. Ji ta yi sam ba za ta iya tsayuwa a wajen ba, tana kallon ya kaka wacce sai ƙirƙiro 'yar fara'a take a tsakanin ƙawayen Rahima da suka zama kamar nata, sai zuwa suke ana yin hoto tare da yi mata fatan alheri. Bata sake bi ta kan kowa ba, ta zara jiki ta nufi sashen Amne inda ta tarar ba yawaitar mutane a falon. Mutane ba su wuce huɗu ba ƙawayen Amne. Kai tsaye ta nufi ɗakin Amne da ta yi jiyo muryoyinsu daga ciki. Amne da Kalti Rahima haɗi da Jakulsun duk shiru suka yi daga tattaunawar da suke. Suka fita da kallon ganin yadda za ta shigo musu ɗaki bagatatan babu izini. Samun waje ta yi ta zauna kafin ta fara gaishe da Amne da ‘yar fara Amne ta amsa. Daga haka shiru ta yi tana latsa-latsan waya. Ba ta da niyyar gaishe da sauran mutanen da haka fuskar Amne na ta ɗan sauya. Daga fara'ar da take cewa Safiya, baki ga 'yan uwana ba ne? Wannan ƙanwata ce, wannan kuma matar wana, maza ki gaishe su. Yanayinta na bayyana rashin jin daɗin yadda Amne ta diska ta a gaban mutane, kamar wacce aka toshe wa baki ta ce, "Sannan ku, ina wuni?" Fuskar kanta Rahima ɗauke da murmushi sosai, amma ta amsa mata har tana ƙarawa da tambayar ta mamanta. Bata ba ta amsa ba, ta mayar da kanta ga fuskar wayarta. Sun ci gaba da tattauna yadda wasu al'amuran da suka shafi bikin za su kasance kafin su tsinkayo murya Hajja Kori da take kwalawa Amna kira tun daga ƙofar falo. A kusan tare suka miƙe da Sofi, wacce ita ma tashin hankalin da ta ji a muryar mamanta ya firgita ta. Suka fito falon a tare, kiciɓis suka yi da tawagar Hajja tare da sauran 'yan uwansu na kurkusa da suka zo tare. Kamar za ta sha kuma Ammi haka ta tsaya a gabanta tana wuce, sannan ta ce, "Amina, ba za ki taɓa sauyawa ba daga mummunan zuciyarki mai cike da baƙin hali, ke da wannan annamimiyar ƙanwar taki. Daga dawowarku ne ita ne shine kuka haɗa kai kuka makalawa ɗanmu auren shegiyar ‘yarda." A tsawace Amne ta katse ta bayan ta matsa baya kaɗan ta ce, "Hajja Kori, ki dakata, ya isa, kar ki sake ki ce za ki tozarta ni ko ki tozarta min ‘yar uwata. Wadda kuka yi a da can ma ya isa, wannan masifar taku da bala'i a yanzu ba zan ɗauke shi ba, domin kuwa kunne ya sake ƙaho ya girma. Aure kuma tsakanin ya kaka da Hamza babu wanda ya isa ya hana kulluwarsa. Muddin ni na tsuguna na haifi ɗana na yi ɗawainiyarsa, sai ya auri Amina. Idan kuma a wannan karan ma za ku hana ni, to bismillah sai mu gani." Ƙara matsowa Jakori ta yi, jikinta zama yake, ta ce, "Tsohuwar kilaki, haka kika ce, babu shakka dole ki ce ƙaho ya girma, saboda kin gama yawon banzanki a bariki, kin da za ki laƙawa. Momi ko ki saurara kanan, don Allah duk abin da za ki yi kada ki aibata min uwa da mummunan ƙazafi." Muryar Dr. Hamza a kausashe ta ratso falon, wanda saukarsa kenan a garin ya nufo gidan yana faka motar shi. Bai ko gama tsayawa ba Hafsa ta kira shi a hankali a tashe ta shaida masa rigimar da 'yan uwan baba suka zo suna yi musu. Cikin takunsa na nutsuwa ya karaso wajen, yana zuwa ya shiga tsakaninsu yana fuskantar Amne. Hannuwansa duka biyun ya sa ya dafa kafaɗinta, cikin kwantacciyar muryarsa mara amo ya ce, "Kalas Amne, dan Allah kar ki hayaniya, ki ba wa kanki wahala, ki haƙuri kin ji." Ganinta ta sauke akan idanunta cike da ƙwallon ɓacin rai, jin irin mummunan ƙazafin da Jakori ta yi mata a gaban jama'a. Za ta yi magana ya katse ta, "Ki haƙuri Ummi, mu je ki huta." A Jakori wacce ta kulo da yadda ya juya mata ƙeya yana rarrashin uwarsa, alalin ita tudu biyu take ci a wajensa, na babarsa kuma surukar shi. A fusace ta ce, "Kai Hamza, ƙaramin mara kunya, munafikin maza, tare da kai wato aka haɗa baki aka munafunce mu, kana sani, wato kai ga ka mai uwa ko, to ka tabbatar da cewa sai ka zaɓa tsakanin ‘yata ko wannan koɗaɗɗiyar shegiyar yarinyar da ake shirin aura maka, ‘yar da ba san asalinta ba." Bai juyo ba ya ce, "Momi Kori, ke ma ki haƙuri don Allah, Amne mu tafi ɗaki ki huta," ya ce yana juya kafaɗinta suka fara taku. Dauto aka kira sunan shi, car ya tsaya lokacin da sautin muryar Safiya ya doki kunnuwan shi da sassarfa kamar ana tunkuɗa ta, ta karaso ta zagayo ta gabansu. Idanta da suka firfito da ke bayyana tsantsar firgicin da zuciyarta take ciki, ta tsatsare shi da su cikin wata iriyar murya ta ce, "Da gaske za a ƙara aure? Kai ne za ka auri yarinyar nan ya kaka, kuma wai gobe ne auren naku?" Ganinsa ya sa akan Amne da take raba ganinta a tsakaninsu, fuskar tana bayyana ciwon da ranta ke ciki. Muryarsa can ƙasa ya ce, "Gaskiya ne, amma ki bar maganan nan, daga baya za mu yi." Kewaye ta yi suka wuce cikin ɗaki. Ukhti Rahima da take tsaye daga bakin ƙofar ɗakin, idanunta cike da ƙwallar tuno da wata rana mai kama da wannan.
A cikin wannan falon lamarin mai muni ya faru tasilar dangin Profesa ta sanadin haka ne rayuwarsu ita da 'ya'yanta da ta haifa suka faɗa a garari. Sai ga sha yau tarihi yana sake maimaita kanshi, sun kuma gwada hakan akan 'yarta. Daga ƙasar ranta take tambayar kanta wai laifin me ta musu ne da suka tsane ta tsana mai muni haka. Juyawa ta yi ta rufa musu baya suka rufe ƙofar. Wani irin zaman 'yan dabaro Safiya ta yi a ƙasa dirshan kafin ta kwala wani irin ihu da ya sa Rahima da ya kaka hanzarin ƙarasa shigowa falon da suke dab da ƙarasowa dama. Ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Dakto, baka isa kamar haka ba. Momi, ki ce mafarki nake don Allah. Ta ƙarasa sambatun da take tana miƙa Momi Kura hannu daga inda take kamar 'yar yayan da take son uwarta ta ɗauke ta. A fusace Momi Kura ta ƙaraso wajen ta fara jan hannunta tana ƙoƙarin ɗaga ta, bakin ta kurfa yake lokacin da take cewa, sai ki tashi mu tafi, ai shugabar 'yan taurin kai mara zuciya. Tun farko ai na faɗa miki akwai ranar ƙin dillanci. Muddin kika yarda kika auri ɗan wannan annamimiyar matar, amma da yake kafiya ce da ke kika nace kika liƙe mishi kika ƙi kowa kika zauna zaman jiran shi shekara da shekaru. To ai gashi nan kin fara ganin kishiyar rana, kishiyar rana tsaka, ba ki da ko darajar da za a sanar da ke, bari a miki abin da ake yi wa mata al'adance idan aka tashi musu kishiya. Idan baki bar gindin auren ɗan Amina ba, to kaɗan kika fara gani daga cikin irin ƙiyayyar da za ta zuba miki. A lokaci Safiya ta wuce hannunta daga cikin na Momi Kori da ƙaraji a muryarta ta ce, ki bar ni Momi, ki bar ni don Allah, na shiga uku. Doctor, me yasa za ka min haka? Duk irin kula da san da nake nuna maka, irin sakayyar da za ka saka min kenan. Wani mummunan tsaki Momi Kori ta ja fusace ta ce, to kar ki tashi don ubanki, ki zauna kina kuka a nan kina sumbatun wofi akan wani lusarin yaron da ba shi da zaɓin kanshi. Shegiya mahaukaciya, zauna a nace. Daga haka ta fice a fusace. Wasu daga cikin dangi da suke yankan zagi da suka rufa mata baya, wasu kuma suka yi kan Safiya wacce take rabsa ihu kamar wacce uwarta da ubanta suka mata haɗarin mota. Ya kaka wacce duk haukar da Safiya ke yi tana kallon ta, a hankali ta fara jan kafafunta tana yin baya-baya, zuciyarta kuwa cike da tsoron kar Safiya ta ganta. Ai kuwa ba ta yi nasara ba, domin kamar an ce wa Safiya ɗago kanki, karab suka haɗa idanu a kan ya kaka. Wata irin zabura ta yi ta miƙe har tana ture matan da suka taru suna rarrashinta. Da yawa daga cikinsu rayukansu a ɓace yake da irin cin zarafin da suke ganin an yi wa 'yar uwarsu. Yi mata kishiya ba tare da an sanar da ita ba, sai a wajen bikin ta samu labari. Babu shakka a wajen mata wannan shine iyakar cin zarafi da ɗa namiji zai iya yi musu. Kukan kura ta yi ta kai wa ya kaka cafka da gudu ya kaka ta kewaya ta bayan kujeru ta ɗakin Amni daidai da murɗo ƙofar da Hamza ya yi ya fito daga ɗakin. Tana zuwa ta shige jikinsa ta kankame shi, a bazata ya ci shigarta jikin shi. Don haka ya ɗago kai a firgice daidai tawowar Safiya cikin ƙanƙanin lokaci. Kwakwalwarsa ta fahimci abin da ke faruwa. Don haka ya juya baya da sauri, dukan da Safiya ta kawo gami da cafkar da ta so yi wa maƙogwaron ya kaka ya sauka a bayan shi. Tun ƙarfinta ta shiga dukan bayansa da ya yi wa ya kaka rumfa da shi, tana ɗora ashar tare da shan alwashin akan sai ta kashe ya kaka. Da ƙyar ya ɓambare ya kaka daga jikin shi wacce ta shige masa jiki ta rantsa ido gam, zuciyarta bayan bugu ba abin da take yi. Addu'o'i iri-iri ba ta gama wata ba take kama wata. Ƙofar ɗakin Amne ta murɗo ta leko lokacin da yake zare ya kaka daga jikin shi. Menene kuma hakan? Amne ta tambaya a tsawace. Ya kaka tana jin muryarta ta juya da gudu ta goza ta bayanta ta tsaya tana kallon Safiya. Tsintarkarta ta yi da kwashewa da irin dariyar nan ta tsira da kuma ƙarin ganin yadda Makeup ɗin da Sofi ta yi duk ya mata muzo-muzo a fuska ya kwaɓe mata kamar wata dodo. Ganin Amna bai sa Safiya ta bar zage-zagen da take yi ba, sai ma daɗa zabura da take yi tana son kamo ya kaka. Wacce har lokacin dariya take da gajerun fararen haƙoranta. Dariyar da ta shagaltar da Dr. Hamza wanda yake ta fama rirriƙe Safiya kamar wata tinkiyar da take rawar turki. Fuskarsa da ɓoyayyen murmushi da ya baranta da yanayin da yake ciki a zahiri, a sace yake kallon ya kaka, ya ƙi matsawa daga wajen kamar wanda aka dasa shi banda kokawa, babu abin da yake da Safiya. Murya Amna ce ta dawo da shi cikin hankalinsa inda take cewa, ka ja ta ku bar nan wajen na ci, ba na son hauka da rashin kunya, kana ji na ko? Da ƙarfi ya murɗa hannun Safiya, muryarsa cike da gargaɗi ya ce, ki nutsu, me kike yaka, ki zo mu tafi. Ta tsakanin mata da yaran da suke tsaye carko-carko suka wuce, yana riƙe da tsintsiyar hannunta. Sun zo kusa da sashensa ta wuce hannunta da ƙarfi. Muryarta tana rawar kuka ta ce, ka daina jana Hamza, ina wai za ka kai ni? So nake kawai ka faɗa min gaskiya don ni har yanzu ban yadda da abin da yake shirin faruwa ba. Matsowa ya yi dab da ita yana satar kallon tsirarin mutanen da suke sabgoginsu a harabar gidan ya ce, Safiya ki haƙuri mu je ki nutsu na miki bayani. Da ƙarin ƙarfin kukan da take yi ta ce bayani, bayanin me za ka min? Dakto me ba na yi maka a zamanmu na aure da za ka min kishiya da wannan ƙazamar kucakar yarinyar, kuma wai har ka ɓoye min dakto ka ki sanar da ni tun wuri da na yi wa tufkar hanci. Kwantar da murya ya ce Safiya wallahi ba ni na ce zan aure ta ba, baba da Amna ne suka haɗa lamarin nan. Ki bari zan miki bayani sosai idan mun zauna. Yanzu ki bar kukan da kike mu je cikin ɗaki na ki wanke fuskarki. Kin ga magariba ta gabato, ba na so na rasa jam'i. Juyawa ta maimakon ta hanyar cikin gidan sai ta kama hanyar sashen Farfesa. A tsorace ya sha gabanta a wannan karin fuskarsa babu alamun wasa ya ce ina za ki? Ita ma ta yi da wata irin faffaɗan murya ta ce wajensa zan je na ci dalilin da zai sa ya min haka, sannan kuma na roƙi don Allah ya warware wannan mummunan ƙullin da yake son yi wa rayuwata. Muryarsa da ke bayyana ɓacin rai ya ce Safiya ki nutsu ki shiga hankalinki, iyayena fa ba abin wasan ki ba ne. Na ga duk irin haukar da kika yi a gaban Amni dan na miki uzuri dalilin cewa kima an miki kuskure. Ba haka ne zai sa ki dinga yin duk abubuwan da kika ga dama a kansu ba. Ki nutsu nan gaba zan iya ɗaukar mummunan mataki a kanki muddin kika nemi cin zarafin iyayena. Daga haka ya wuce ya bar ta a wajen. Wajen faffan da ke zubar da ruwa ya nufa yana ɗaura awwala da sauri da ya wuce. Da saurin da ya wuce kima ta tasan ƙofar gidan ta fita tamkar za ta kifa. Zuciyarsa babu daɗi ya bi ta da kallo, wannan tashin hankalin yake gudu daga gare ta. Ya san tun farko ya kasa sanar da ita sam shi ba mutum ba ne mai ƙaunar hayaniya. Yana kammala wala ya shiga motarsa ya tayar aka buɗe masa ƙofa. Yana fita kafin ya daidaita kan motarsa bisa titi ya hango motocin su Dr. Suleiman tare da wasu abokansa su huɗu, motoci biyar kenan a sarari. Ya yi tsaki kafin ya ce wannan kuma uban 'yan dindimar sai da ya min gayyar da na ce ba na so. Hannu kawai ya ɗaga musu tare da matsa hon ya bi bayan Safiya wacce ya hango har ta kusa titi da ƙyar ya tadda ta ta shiga motar ya miƙa ta gidansu, sai dai ko ficewa a layin gidan nasu bai yi ba ta sake fitowa ta cikin motar. Momi Kori da gudun gaske ta ɗau hanyar gidan gogaggen malaminta da yadda wanda ta yadda da shi 100%. Ai fa zama bai ganta ba. Matar mutum ba ta zama ta wani shi. Washe gari da misalin ƙarfe 10 na safe taron jama'ar da suka cika suka tumbatsa suka shaida ɗaurin auren Hamza Mustapha Dilmari tare da Amina Muhammad. Bayan ɗaurin auren walima ta biyo baya, abokan Dr. Hamza da suka tasan masu 20 sun sanya shi a tsakiya gami da sauran dangi.
Bayan fara'a babu abin da yake kamar ba shi ba ne. Ya sha ɓacin rai da jin labarin auren. Shi da kansa bai san takamaimai me yake ba shi nishaɗi ba, illa ya san wani ɗan tsiron farin ciki ne daga can saƙon zuciyar shi, wanda ya riga ya mutu tuntuni a baya yake sabunta kanshi a yau. Don gefe guda Suleiman ya ja shi bayan ya gama tsokanar shi yadda ransa ke so, a ƙarshe ya ce mishi ya kamata amarya ta fito mu gaisa saboda su an jima kaɗan za su juya. Baya so ko kaɗan Suleiman ya fahimci akwai wani abu mara daɗi a tsakanin shi da ita. Saboda ko babu komai ita yanzu wata ɓangare ce ta rayuwar shi. Ba zai so ya zubda mata da kima a wajen wasu nashi ba. Ta haka ya ce, abokina mu je daga sashi na a kira ta ta gaishe ka kai kaɗai, amma sauran mun sa haɗu wata rana kawai. Ai haka kuwa abokina Dr. Suleiman ya ce da ɗan shakku. Hannunsa Dr. Hamza ya ja tare da cewa ai an yi ma. Suka fara tafiya zuwa sashensa yana kiran Amne a waya. Bayan ta daga yake sanar da ita bukatarsa na son ya kaka sashensa za su gaisa ita da Suleiman cike da murna da tunda aka ɗaura auren lafiya yake mamaye ta. Amne ta miƙe daga bakin gado da take suke zaune ita da wasu 'yan uwanta suna tattaunawa, ta nufi ɗakin da ta bari a ɗazu Hajja Nadiya tana shirya amaran ciki. Tana tura ƙofar idanunta suka yi farin gani da kyakkyawar farar fuskarta ya ɗau haskenta ya nunku har wani sheƙi take. Tana ɗaukar idanu iyakar kyau ya kaka ta yi cikin farar lafayar da aka naɗa mata mai adon ƙananan flowers baby pink da ash color akan silk yadin da aka yi mata siririyar doguwar riga da shi ma launin baby pink. Kanta an naɗa mata ɗaurin ɗankwali simple an soke mata shi a gashinta. Rungume ta Amne ta yi ta sumbaci goshinta kafin ta kamo hannuwanta da suka sha ƙunshi irin zanen ƙunshin mutanen Chad jajir da shi. Gwanin ban sha'awa da manyan awarwarayen zinarin da Amne ta bata suka daɗa fiddo da martabarta da kyawun hannuwan nata. Da hannu ta ya fito Falmata wacce take tsaye daga bakin windo, da alama akwai abin da yake taɓa ranta. A daidai lokacin ta ƙi yadda a mata make-up sai 'yar hoda da man baki masu kyau aka shafa mata. A cewar ta idanunta ba su cika lafiya ba, ba ta son make-up. Ita ma shirye take cikin wani pink ɗin leshi ta haka mata ɗinkin Buba da zani. Ta yi kyau fes ɗin an mata ɗaurin ɗan kwalin da ya fito ta zagayayyar cikakkiyar fuskar ta da ta sake yin tubus-tubus tana sheƙi sakamakon gyaran Hajja Nadiya da fatar ta ta karɓa. Haɗa hannuwansu waje ɗaya ta yi tana cewa Falmata ki je ki raka yayarki sashen yayanku babba za ta gaisa da baƙi, idan kin gaisa ki tabbatar kin dawo min da ita hannuna yadda na damƙa miki ita, kin san yau ita ta fi lu'ulu'u daraja. Yar kyakkyawar dariya Falmata ta yi kafin ta ce an gama Amne. Wato yau ni ce ‘yar jagora ba ni za a jagoranta ba. Kai alhamdulillah, Allah mun gode maka da ka nuna mana wannan ranar. Amna tana dariya ta roƙo har ƙofar sashen ta rako su. Ta ko'ina suka gifta ana ga amarya ga amarya ana binta da kallon sha'awa har da masu yi mata hoto. Falmata ita ta fara yin sallama a ƙofar falon da aka musu izinin shiga. Sai da ta kai kusan minti guda a ciki kafin ya kaka. Ta sabule takalmanta ta sanya kafafunta ciki kanta a ƙasa ta samu gefe za ta zauna da ƙasa. Da sauri Falmata ta riko ta daidai lokacin da Dr. Suleiman ma yake cewa kai kai amarya ya zaki a ƙasa, ta shi ƙanwata yau a ranar ku ce, kamata ya ma a dinga miki yawo da kujera ta musamman don zaman ki, kin san yau ke sarauniyar Ingila, kin fi sarauniyar Ingila ma, ko kaɗai ne kuke da wannan gata.
A hankali ta ɗago kanta bayan ta zauna kan kujerar da Falmata take kai, suna gaisawa da Dr. Hamza. Jin muryarsa raɗau ta mata kama da wanda ta sani. Shi ma Dr. Suleiman yana ‘yar dariyar tsokanar da yake, sauran kalaman bakinsa suka makale mishi a makogwaro. Ganin fuskar ta ɗauke da kwalliya da sheƙin amarci bai hana shi ya gane ta ba, duk kuwa da cewa ganinsa da fuskar ta sau biyu ne rak, amma ta riga ta zamo a zuciyarsa. Mafarkinsa gaba ɗaya a yanayin irin haka a gabansa abu ne da ya jima yana yi, sai dai wannan karin zahiri ita ce bayyane a gabansa, amma ba a matsayinta da yake hari kullum ba, a matsayin matar aminin shi na kud da kud. Cike da ruɗani da ya gagara ɓoyewa bayan ta ɗauki ido daga kansa, ta sauri ya ce, "Abokina, dama wannan ce amaryar taka." Daga ya kaka Yusuf daga ya kaka harshe sai da zuciyoyinsu suka sauya bugu da mabambantan tunaninnukan da ya musu dirar mikiya. Ɓangaren Dr. Hamza a take bakin cikinsa ya nemi dawowa sabo. Abin da yake gudu kenan tun farin farko da kuma ya sa shi tsanarta, cuɗanya da ta yi da mazaje. Da sautin da shi ma bai ɓoye ɓacin ransa ba da ƙila ce ya ita ce, "Ki gaishe shi mana, ku koma ciki." Muryar ya kaka tana makyarkyata ta ƙara wa Dr. Hamza tabbacin rashin gaskiyarta ta gaishe da Dr. Suleiman da gumi yake tsaftsafo mai a goshi. Yana share gumin ya amsa da, "Lafiya lau Aminatu, na yi muku murna kin ji, Allah ya sanya alheri." A ɗan kaikace Dr. Hamza yake kallon shi lokacin da ya kaka da Falmata wacce jikinta ya sanyi lakwas da na yanayin da ta gani a tare da su biyun suka fice daga falon. Kafin Dr. Hamza ya yi wani yunkuri, Dr. Suleiman ya miƙe tsaye cikin wani irin yanayi da yake bayyana alhilin da zuciyarsa ke ciki ya ce, "Hamza, ka min shiga sauri mai isa. Amina da nake baka labari ita ce wannan abokina, ita ka aura." Da sauri Dr. Hamza shi ma ya miƙe kafin ya ce komai Dr. Suleiman ya sake katse shi cikin yanayin da ya fi na ɗazu rauni ya ci gaba da cewa, "Na taya ka murna abokina, babu shakka Allah ya azurta ka da kamilar mace mai nagartattun halaye. Ina taya ka murna sosai, ina kuma yi muku addu'ar samun ɗorewar zaman lafiya. Babu shakka matar mutum da gare shi take." Kasar shi Dr. Hamza ya yi a mamakance yake cewa, "Kana nufin wannan Aminar ita ce Amina, Aminar da kake bani labarinta?" Ya ce, "Ƙwarai da gaske ita ce." Shiru su biyun suka yi, bakon yanayin da ya ziyarce su yana samun damar mamayar tunaninsu. Muryar Dr. Hamza ta sake ratsa wajen ya sake cewa, "Abokina, don Allah ka bani labarin haɗuwarku da duk wani abin da ka sani game da Amina." Bayan komawar siya kaka cikin gida gaba ɗaya sai ta rasa sukuni sarai ta gane kowane ne abokin yaya dakta, shine mutumin da ya dinga bibiyarta ta sunan soyayya tsawon shekaru, wanda har ma Malama Maryam da Lubna sun san shi. Sai yau ta tuno rana ta farko da ta fara ganin shi a duniya, ranar da suka fara haɗuwa da shi kansa Dr. Hamza tare da fara ganin su, shine wannan abokin nasa da ya ji tausayinsu a lokacin da Dr. Hamza yake hora su kan fitsarin da Falmata ta yi mishi a ofis, har ma ya ba su kuɗi ya ce su sayi hijabi su suturta jikinsu. Sai yau ta gane shi gaba ɗaya, amma yanayin da ta hango a fuskar Dr. Hamza kafin barin su falon bayan Suleiman ya nuna ya santa ya ba ta tsoro. Sanin da ta yi daman ita a wajen sabar tuhuma da zargi ce. Tsoronta ya ko lokacin da ta yi hasashen kar Suleiman ɗin ya sake dasa zarginta a zuciyar Dr. Hamza. An ci gaba da shagalin biki zuwa yamma aka fara shirye-shiryen tafiya dina da dangin mijin Rahima suka shirya, saboda sunan baba baya son ire-iren bidi'o'i, baya yarda a kama waje a tafi biki, ko me za a yi a harabar fafaɗan gidan ake, sai dai fa idan dangin miji ne suka shirya abinsu.
Ko kuma bayan an miƙa amarya gidanta a yacin. Shiri ake ta yi sosai saboda har Amni da Kaddara Rahima ma za su so a karon farko, saboda ta roƙi Baba yau ɗaya tal a bari su tafi tare har da ya kaka da Falmata, tunda shi ya ƙi yadda a shirya a yi daga aljihun shi. Albarkacin farin cikin da yake ji a wannan rana bai ja gardama sosai ba, ya ce su je, amma a kula kuma a dawo da wuri. Ana gab da tafiyar bayan isha Dr. Hamza ya shigo gidan da tunda ya fita raka abokansa bai dawo ba, ya zarce gidan su Safiya, wacce tunda aka ɗaura auren take kiran shi a waya. Daga ya ɗaga sai ta fashe da kuka tana ihu tare da cewa sai ta kashe ya kaka. Tun abin na bashi dariya har ya fara damuwa sosai. Tausayinta ya tsurga mishi, shi shaida ne akan irin san da take yi mishi. Yana tsoron kar wani abu ya sami 'yar mutane ta dalilin haka. Don haka da ya yi wa su Suleiman rakiya suka rabu cikin raha da barkwanci, sai ya kama hanyar gidan Sobi. Ta yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaban insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, kwana lafiya.